Amincin Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa shugaban sojojin ƙasar Nijar ya bayyana cewa a yanzu a shirye yake da tunkarar ƙasar Najeriya. Sannan kuma ya katse duk wasu bododi da suke tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Sannan ya daɗa hana shige da fice a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wanda ɗan ƙasar Nijar yanzu ba zai kawo wa ƙasar Najeriya ziyara ba. Kuma sannan ɗan ƙasar Najeriya ba zai shiga ƙasar Nijar ba. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar ya wallafa cewa shi a yanzu a shirye yake da tunkarar ƙasar Najeriya. Sannan kuma ya kulle duk wata boda da take tsakaninta da Najeriya da kuma Nijar ɗin. Sannan a yanzu dai babu wani ɗan Nijar da zai iya shigowa ƙasar Najeriya ko kuma ɗan ƙasar Najeriya ya fita zuwa ƙasar Nijar. A yanzu yadda dai rikicin nan dai ake ta faman shi dai a ƙasar Nijar. Kuma ya daɗa bayyana cewa shi har yanzu bai yarda da sulhun da hukumar ECOWAS ta je masa da shi ba. Kuma hukumar ECOWAS ta daɗa ja mai kunne akan cewa wa'adin da ta bashi ya kusa ya ƙare. To Allah dai ya kyauta, a yanzu dai ba mu sani ba dai za dai a yi wannan yaƙi ko dai ba za a yi ba. Amma kuma abin da zai ɗaure ma kai, 'yan ƙasar ta Nijar alamunsu ya fara nuna cewa su suna so a yi wannan yaƙi. Kuma abin da zai ɗaure ma kai, 'yan ƙasar ta Najeriya ba sa so a yi wannan yaƙi. Saboda in aka yi wannan yaƙi zai janyo taɓarɓarewar kasuwanci a ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya. Kuma inda mutane suke yaba ƙasar Nijar da kuma Najeriya. Daman an ce kawai Turawa sun shigo ne wannan lamari domin a haɗa kai a cutar da ƙasar Nijar da kuma Najeriya. Inda mutane suke cewa ya kamata dai ƙasar Nijar da Najeriya su tsaya su ɗaure kansu su zama tsintsiya maɗaurin ta tsaya. To dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode.